Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce gaban Ummu Kulsum ne ya faɗi ita ma, jin muryar da ba ta yaya Attahir ba ta ce, "Ya Allah, bawan Allah, ina mai wayar?" Sosai ya buɗe idanuwansa akan Attahir da ya fito daga bayin da ke cikin ofis ɗin. Ba tare da ya bata amsa ba, ya ajiye wayar yana faɗin, "Kai malam, da wace uwar iyayen ka haɗa ni?" "Uwar iyaye kuma?" Attahir ya faɗa yana ƙarasowa ya ɗauki wayar. Idanu ya waro ganin Ummu Kulsum, bai san dariya ta zo masa ba, ya azama ya danne bakinsa. Ya yi azamar danne bakinsa tare da ɗora wayar a kunne yana faɗin, "Sorry autar Ummi, bana kusa ne, ya kike?" Daga can Ummu ta ce, "Allah ya yi Attahir, har na fara tunanin faɗar baƙar magana. Wane ne wanda ya ɗaga wayar yana ta wa mutane gwalli kamar wani mace?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. To fa an zo wajen. Bar wancan batun, menene labari? Babu komai, kira ne mu gaisa kawai, dama kuma ka haɗa ni da Anta Hafsat. Yanzu dai kika faɗi gaskiya. Kin dai nemi number ƙawarki baki samu ba kika kira ni. To ina wajen aiki, idan na koma zan kira ki. To yaya, na gode, amma fa hasashen ka ba gaskiya ba ne. Bata jira cewarsa ba ta yanke wayar, cike da takaicin wanda ya fara ɗaga mata waya. Wai lafiya kake ta zabga min harara a jiwa? Na ga kai ka ɗaga wayar nan da hannunka, ba ni na baka ba. To me ya laifina da za ka yi ta watsa min waɗannan mayun idanuwan naka da kuma yi min tsaki? Yanzu ma tsakin ya ja tare da ɗauke idanuwansa daga kan Attahir. Takardun gabansa ya tattara waje ɗaya, ya miƙe ya fice daga ofis ɗin. Da kallo Attahir ya bi shi yana dariya ƙasa-ƙasa. Duk da ya ji dariyar ta Attahir bai kula shi ba, ya fice abinsa yana jin wani irin takaici da bai san dalili ba. Sosai Attahir ya kwashe da dariya yana dukan tebur ɗin gabansa. "Ajiwa manyan ƙasa," ya faɗa, shi ma tare da miƙewa ya fice abinsa. Ko da ya koma gida, har dare abu kamar wasa ya ƙi barin ransa. Duk yadda ya so ya kice muryar yarinya a ransa ya kasa. Wannan wace irin masifa ce haka? Bili da aka haifa a gabansu ita ce har take neman zamewa ransa matsala? Shi duk a tunaninsa Bili ce. Anya ma ban san Attahir ba shi ya shirya ba? Ya yi maganar a fili cike da takaici. Tun fa yana ɗaukar lamarin da sauƙi har ya zame masa abin tunani lokaci-lokaci, har ma zuciyarsa na buƙatar sake jin muryarta, sai dai tsabar baƙin miskilanci ya hana ko da a fuska ya nuna wa wani. Ɓangaren Ummu Kulsum kam tuni ta ma manta da wani batun wayar da suka yi, don karatunta ta ci gaba da yi har su biyu da suka shigo, sun ɗan taɓa hirarsu daga nan suka kwanta. Su Ummu Kulsum sun ci gaba da exam cikin aminci da fatan nasara. Kullum cikin kai ma Allah kukansu suke tare da ƙwazo a exam ɗin. Haka suka kwashe watanni har yau ga su Allah ya kai su ga nasarar gamawa. Ranar Ummu ta sha kukan daɗi, duk da dai tana da sauran karatu na shekara ɗaya a gabanta kafin ta zama barista ta gaskiya. An sha shagalin bikin yaye ɗalibai wanda ya ƙayatar ya ajiye tarihi. Ummu Kulsum tana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka sami kyautar award na ɗalibai mafi ƙwazo. Hakan nan ya saka Dad matuƙar jin daɗi da farin ciki. Dan da shi da Abba da Ummi, Yaya Attari, Yaya Zaid, Maman Ahmad suka halarci taron. Kowa yana ta saka musu albarka tare da taya su murna. A ranar suka baro Fatakwal cike da kewar su Peace, wadda ta yi ta kuka, dan ba ƙaramar shaƙuwa ba ce mai yawa ta shiga tsakanin wannan ahalin da su Ummu Kulsum. Shi yasa ba su taɓa mantawa da su ba. Dole su dinga kawo ziyara akai-akai kamar yadda su ma suka yi alƙawarin kawo musu. Ko da suka dawo Kedi ma, wata 'yar ƙwaryar walima Abba da Dad suka shirya masu Ummu Kulsum bayan sati 2 da dawowarsu. Ba wani uwar gayya aka yi ba, maƙwabta ne sai kuma makusantansu da dai wanda ba za a rasa ba.
Tun safe su Ummi ba su zauna ba, don shirye-shirye suke ta yi na abincin da za a ci da sauran kayan maƙulashi. Zuwa ƙarfe 2 na rana, iya waɗanda aka gayyata suka fara isowa, har da Hajiya Momsi, ita da Buhayya da ta zo hutu. Yau kuma shine karon farko da za su haɗu da Ummu Kulsum a gidan, don duk zamanta a gidan Hajiya Jamila bata taɓa zuwa ta iske ta ba. Zuwa kusan 3 sai ga Inna Harira tare da Aziza. San Momsi bata waye Aziza ba, kasancewar ita ma ta ƙara girma yanzu. Sannan ko a can da ba wani farin sani Momsi ta mata ba, tunda ko ta shiga gidan wajen Ummu ba sakar masa fuska take ba. Aziza ɗakin su Ummu ta shige, inda mai kwalliya take shirya su. Attahir, ka takurawa rayuwa ta fa da yawa. Kai ne ka ja na takura makan ai Ajiwa, ka tashi ka shirya please. 4 p.m. fa za a fara walimar nan. Gashi kuma yanzu har 3:12 p.m. Yaushe ka gama shirin ka har muka tafi? Don Allah ka tashi. A dai gaban Abba ka amsa za ka je. Balle yau ma ka shuka wa mutane rashin arzikinka da ka iya da ka ƙi zuwa. Banza ya masa ya ƙi amsawa, shi ya ma rasa wani abu ne ya shiga kansa har ya amsa zuwa Kedi a weekend ɗin nan, da ba a takura masa da wannan kayan takaicin ba. Miƙewa ya shige bedroom ɗinsa ya bar Attahir kaɗai a falo. Gwalo Attahir ya ma bayan Aman yana faɗin, "Ɗan rainin wayo, sai ka je dai insha Allahu." Shi dai bai san yana yi ba, kasancewar bai wani jima da wanka ba ya sa shi ƙoƙarin shiryawa. Har ya ɗauko ƙananun kaya sai kuma ya maida yana jan ƙaramin tsaki. Dad ya sha masa gargaɗin saka manyan kaya a duk lokacin da irin abubuwan nan ya taso. Kansa ya dafe yana mai tsira ma kayansa idanu. Shi ya ma manta rabon da ya saka manyan kaya a jikinsa. Dama sai zai je Ajiwa ne ko kuma ranar Juma'a, sai ko in tafiya ta haɗa shi da Dad dole. Yana shiri yana kuma ɓata fuska sai ka ce dole. Ƙamshin mayan turarensa ne ya saka Attahir ɗagowa ya kalle shi. A hankali ya furta, "Masha Allah," a saman labbansa saboda ganin kyawun da Yaya Aman ya masa. Yau dai kam ya fito a asalin Bahaushensa. Yau dai ya fito a asalin Bahaushensa ɗan asali, ba sojan Najeriya ba. Sanye yake cikin shadda gezna 'yar gaske, kalar bulu mai duhu, ɗinkin zamani, dogon wando da riga mai gajeren hannu, kasancewarta babu wani tsawo. Kaɗan rigar ta wuce cinyarsa, ɗinkin ya zauna masa daidai da halittarsa, ya yi kyau. Yayin da kyawun haiba da kwarjinin musulunci ke yawo bisa kamilalliyar fuskarsa, ma'abociyar tsare gida. Hularsa zanna ce a hannunsa, ko kari bai mata ba, sai agogon fata baki da yake ƙoƙarin ɗaura ma tsintsiyar hannunsa. Ya sake tsuke fuska saboda kar Attahir ya tasa shi gaba da tsiya, kamar yadda ya saba idan ya ga ya sa manyan kaya. Fahimtar hakan da Attahir ya yi ne ya sa shi yin ‘yar dariya yana miƙewa. "Oh Allah, Ajiwa, ina roƙon Allah ya sa kar wankan nan naka ya tafi a banza. Allah ya sa yau dai ka yi kasuwa wata ta ƙyasa, mun gaji da zawarcin da kake yi wallahi." Idanuwansa ya lumshe ya buɗe akan Attahir tare da cizon lips nashi alamar zan kama ka ne. Attahir ya kuma sanya dariya. "To me na fusatar? Kowa dai ya san kai bazawari ne yanzu wallahi tun kowa dai ya san bazawari ne kai yanzu wallahi tun da ka taɓa aure malam." Kin kula shi ya nufi hanyar fita yana gyara karin hularsa. Attahir ya kwashe da dariya. Ya san ya kai shi makura, shi yasa ya gaza bashi amsa. Shi kaɗai ne ke iya taɓa Ajiwa, fiye ma da haka a zauna lafiya, don suna matuƙar ƙaunar juna. Shi kaɗai ne yake iya sanin damuwar Ajiwa ko sirrinsa, kamar yadda shi ma Ajiwan ne kawai ke iya sanin nasa sirrin da damuwar. Fitowa ya yi shi ma, don ya san yadda ya kai sa bango kaɗan daga aikinsa ya tafi ya bar shi a gidan. Ilai kuwa iskewa ya yi ya isa yana ƙoƙarin buɗe masa mazaunin direba, alamar shi ne ma da kansa yau zai tuƙa motar. Abin da kakan daɗe baka ga yayi ba. Buɗe gefensa ya yi da sauri ya shiga. Aman ya kashe motar yana kallon Attahir cikin harara. "Malam, ka sani fa ba zan tuƙa ƙaton banza ba." "Kan bala'i, Ajiwa, wai ni ne ƙaton banza? In ba ƙaton banzan ba uban menene? Da Allah fitar min a mota, ka je ka hau taka da ka zo a ciki." An ƙi a fitan, idan ka ga dama ka zubar da ni a hanya, bazawari ka. Naushi ya kawo wa fuskar Attahir ya saurin kaucewa yana dariya. Ta ya haƙuri mazan fama, me ya zafi za ka juya min fushin gwarantakarka a fuskata? Kai ma matata asara da amaryar da zan ƙaro. Banza na mamajo, Aman ya faɗa yana tada motar. Babu komai, na dai fi bazawari tuzuru mara aure, Mai kwanan shago da filo a ƙirji. Wani lalataccen murmushi ya saki yana girgiza kai. Attahir na latsa shi yadda yake so. Shi kaɗai ne ke masa irin hakan, bai ji komai ba saboda tsantsar ƙaunar da yake masa a rayuwa. Bai sake kula shi ba har suka ɗau hanyar gidansu Attahir ɗin, sai ma karatun Kur'an da ya sanya a motar. Hakan ne ya saka Attahir shi ma ya ja bakinsa ya shiru yana sauraron karatun. Har suka iso gidan bakinsu bai saɓa ba. Kasancewar harabar gidan babba ce, sai ba su ajiye motar a waje ba, suka shigo da ita ciki. Su Ummu Kulsum kam suna ɗakin su. Duk hidimar tarbar zuwan baƙin da ake yi ba su fito ba. Sun sha kyau ita da Bili cikin golden color ɗin gown ta material, ɗinkin ya zauna musu a jiki ƙwarai da gaske. Ɗan kwalin ma da aka naɗa musu a kai golden ne. Kai, komai nasu kalar golden ne. Dan ma ƙiri-ƙiri Ummu Kulsum ta hana a yi mata kwalliya mai yawa a fuska. Hakan ya sa ita ma Bili cewa a yi mata 'yar daidai. Amma hakan bai hana su yin kyau ba sosai. Kyawun da suka sha ne ya sanya Aziza dagewa tana ta zuba musu hotuna a waya. Duk da Ummu Kulsum na ta kaucewa ba ta so. Wai ke Ummu, me ke damun kanki ne? Da Allah malama ki tsaya na ɗauki hoton nan son raina. Harara Ummu Kulsum ta zuba mata, ta jagela za ta yafa, Bili ta niƙe. Malama, wallahi baki isa ba, daga ni har ke babu wanda zai saka wani gyale. Amma dai Bili, sanin kanki ne ba zan iya fita a haka ba ko? To sannu matar liman, ai ko dole ki iya. Na ga ba wani taron maza ba ne balle ki ce. Daga iyayenmu sai yayyenmu, sai ƙanne da ƙawaye. Kafin Ummu ta bata amsa, ta jiyo Ummi na kiranta. Don haka ta sakar ma Bili gyalen ta tare da yin ƙwafa ta fita tana amsawa. Wow, autata, ke ce haka kamar zan kai ku gidan aure? Hmm. Ummu Kulsum ta sa hannu Ummu Kulsum ta sa ta rufe fuska tana faɗin, kai Ummi, Allah kuwa, kin ganki kuwa kamar na sace na ɓoye? Kuma rufe fuskar da ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa. Ummi ta rungume ta tana kuma yaba kyawun da Ummu Kulsum ɗin ta yi. Yarinya akwai sura mai kyau. Hannunta ta kama suka nufi ɗakinta. Sarƙoƙi ne masu kyau da abin hannu guda biyu a kan gadonta. Ta zaunar da Ummu Kulsum gefe tana nuna mata. Ummu na, zaɓi wanda ta yi miki a nan. Cike da tsantsan so da ƙauna Ummu Kulsum ta kalle ta. Tuni wasu hawayen farin ciki sun taru mata cikin fararen idanuwanta. A hankali ta ce, Ummi, me zan saka muku da shi? Kun tabbatar min da cewa ku na daban ne a zuciyata da rayuwata. Cikin katse ta Ummi ta ɗaga mata hannu. Ki ɗauke mu matsayin iyaye kawai ya wadatar da mu, Ummu Kulsum. Kar na sake jin makamancin wannan a gare ni. Kar na sake jin makamancin wannan a gare ki, kin ji? Ina jin ki a raina kamar yadda nake jin su Bili. In har ba za su yi tunanin mana ramako da haihuwarsu ba, ke ma kar ki taɓa tunanin yin hakan. Tsakanin iyaye da 'ya'ya babu ramako sai jin ƙai. Haka ne Ummi, Allah ya muku sakamako da aljanna, ya ba mu ikon muku biyayya da jin ƙanku. Amin ya rabbi diye, wacce kika ɗauka na saka miki? Ta gabanta kawai ta nuna, dan sarƙoƙin duk sun haɗu. Babu wacce ta fi wata. Ummi da kanta ta saka ma Ummu Kulsum, sannan ta fita ta kira Bili ita ma. Tuni suka ƙara haskawa da wani mugun kyau. Ga turare da Ummi ta kuma feshe su, ga turare da Ummi ta kuma feshe su da su, tana ƙara gwarzanta kyawun da suka yi. Hana su fita Ummi ta yi, ta ce su zauna a ɗakinta tana zuwa. Da to suka amsa mata, suka zauna suna ‘yar hirarsu da Fis a waya, suna ba ta labarin abin da ke faruwa. Ita kwa sai daddada musu take, a yi mata bidiyo ɗin komai a tura mata, suna ta mata dariya kuwa. Duk wanda ya tace ya iso ya zo, gidan ya cika da 'yar hayaniya kaɗan, musamman ta ƙananan yara da ke wasa. Hakan ne ya saka Aman jin ba zai iya zama ba a wajen taron. Dama tun da suka iso yana falon Attahir zaune. Sai yanzu ne suka fito, duk da kowa ya nemi mazaunin duk da kowa ya nemi mazaunin fitowar duk da kowa ya nemi mazauni. Fitowar su Ummu Kulsum kawai ake jira da su Dad, sai ya ƙi zama. Ummi da kanta ta zo ta fita da su Ummu Kulsum. Nan fa kallo ya koma sama. Kowa sai maimaita masha Allah yake a ransa. Momsi da zuciyarta ta gama narkewa akan 'yan matan da suka gama haɗuwa, ayyanawa take a ranta. Lallai fa fodiyanta ya samu matar aure a cikin waɗannan carkwaɗa-carkwaɗan 'ya'yan. Yanzu ne za ta yi masa cikakken aure na ƙwarya tafi ƙwarya, tamkar yadda mahaifinsa ya yi mata gatse. Inda aka tanada domin su suka zauna. Zaid da ya cika ya fam da kishi akan Ummu Kulsum ne ya addu'ar buɗe taro. Yau ita ce ranar da ya ci burin sanar ma Ummu Kulsum sirrin zuciyarsa na tsawon shekaru 5 da Da wasu watanni da yake ta dako, ita kanta Ummu Kulsum ji ta duk ta takura saboda kallon da samarin abokan su Yaya Zaid ɗin ke musu na ƙurilla, sai faman banka ma duk wanda suka haɗa ido harara take yi. Ita fa gaba ɗaya harkar soyayya ko samari haushi suke bata yanzu. Aziza ce ta taso a nutse ta kawo mata waya da baba ya kira, don shi bai samu zuwa ba yana dilau. Karɓa Ummu Kulsum ta miƙe domin keɓewa gefe guda ta amsa. Ta can bayan sashen Yaya Attahir ta nufa, don daga can ne kawai ba za ka iya jin hayaniyar ba. Zaune yake ta can bayan ɗakunan sashen Attahir inda baya jiyo hayaniyar sosai. Wajen Attahir ya gyara shi sosai saboda hutawa. Kansa jingine da kujera, ido a lumshe ya tafi duniyar tunani. Sautin takun mutum ya fara jiyowa kafin zazzaƙar muryarta mai fita da nutsuwa. Sosai gabansa ya faɗi don jin muryar da ba zai taɓa mantawa ba. Ya tabbata ko a cikin barci ya ji ta sai ya gane, balle a zahiri. Ya kuma buɗe hancinsa yana zuƙar mayataccen ƙamshin humra da ya haɗu da turare a jikinta. Duk da kwaɗayin ganin mamallakiyar muryar da yake yi, hakan bai sa shi yin ko motsi ba, balle buɗe idanu saboda tsabar miskilanci da jin kai. Sam Ummu Kulsum bata lura da mutum ba a wajen, don haka ta sake kuma narke murya tana zuba ma baba shagwaɓa akan rashin zuwansa walimar. Sannan babu ko ɗaya daga cikin yayyunta da ya zo, don ma Inna Harira da Aziza na nan. Kasa jurewa da zuciyarsa ta yi ne ya saka shi buɗe idanuwansa a hankali. Akan bayanta da ta juya masa ya sauke, yanda rigar ta fita da ainihin surarta ne ya saka numfashinsa yin sama, ya ƙasa, sai da ya kokawar tarboshi ya haɗe yawu da ke neman daskare masa a ƙirji. Sam duk yadda ya so ɗauke idanuwansa ya kasa, babban burinsa ma ta jiyo ya ga wace ce ita. Isowar Zaid wajen ba tare da Ummu Kulsum ta farga ba ya sa ta tsorata, ta ɗan zabura tana yankewar. Sauran riƙo hannunta Zaid ya yi, ganin za ta zube ƙasa saboda tusgudewar da takalmin ƙafarta suka yi, kasancewarsu masu tsini. Ta yi azamar son fusge hannunta ta dafa flowers ɗin da ke wajen, don ba ta buƙatar Yaya Zaid ya taɓa ta. Sai dai kuma aka samu akasi, ɗayan takalmin ma ya tusguɗe. Ta baya za ta faɗi gaba ɗayanta. Shi kanshi bai san lokacin da ya baro inda yake zaune ba, ya zo ya yi azamar fusko da ta faɗo jikin shi, saboda ganin Zaid na shirin haɗa ta da jikinsa don ya bata taimako daga faɗuwar da take shirin yi. Da ƙarfi Ummu Kulsum ta runtse idanuwanta saboda takaicin faruwar abin da take gudu fiye ma da zatonta. Sai dai abin da ya ɗaure mata kai, san ba ƙarshen turaren Yaya Zaid take shaƙa ba. Jikin ma ya sha bamban da na Yaya Zaid ɗin za ta iya cewa. Ƙoƙarin janye jikinta ta yi, ya yi saurin fara ture ta yana haɗe fuska fiye da koyaushe kafin ya ja siririn tsaki ba tare da ya ko kalli fuskar ta ba, ya raba gefenta ya bar wajen yana hararar Zaid da ke tsaye kamar gunki yana kallon ikon Allah daga Yaya Aman. Shi san bai ga sanda ya zo wajen ba, sai Ummu Kulsum da ya gani kwance a ƙirjinsa. Baki gama Ummu Kulsum ta bi bayansa da kallo cikin takaicin tsoron da Zaid ya zama silar bata ta ce, "Shi kuma wannan dangin tsakar daga ina? Wa ya bashi lasisin taɓa ni ma?" Duk da ya yi taku kusan 5 a tsakaninsu, hakan bai hana shi jin abin da ta ce ba, don haka ya tsaya cak, furucinta na dukan ƙahon zuciyarsa da ƙarfi. Azamar saka hannu zai da ya a bakinta, jin za ta kuma wani magana, ya ja hannunta suka shige ƙofar kicin ɗin Maman Ahmad da ke ta wajen. Hakan ne yasa ko da Aman ya juyo domin ganin wannan tsageriyar yarinyar, sai ya ga shigewarsu ciki kawai. Da ƙarfi ya rutsa idanuwansa tare da shafar gidansa da ɗan yatsansa, ya yarfar da hannu. "Ajiwa, daman kana nan nake ta neman ka?" Haɗiye abin da ya tokare makoshinsa ya sannan ya buɗe idanuwansa da ke a rumtse da har sun fara canja launi. A tayi da ya maganar ne ya kuma kafe shi da ido saboda mamakin yanayin da ya gan shi. "Ajiwa, lafiya kuwa?" Ba tare da ya san maganar ta fito daga bakinsa ba ya ce, "Yaushe Zaid ya yi aure ban sani ba?" "Aure kuma? Zaid ɗin ne zai yi aure baka sani ba? To me yasa ma kai min wannan tambayar?" Fahimtar katoɓarar da yake neman yi ne ya saka shi maida ma Attahir amsarsa da harara.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.